Ka zo kana jifan su da kalman bokanci da tsibbu. Wannan wallahi, wallahi wannan maganan da ka jefa musu, wallahi sai Allah ya tsare kai a gaban Allah. Kuma wallahi sai Allah ya saka musu. Tun a nan duniya, tun a nan duniya sai alhakinsu wallahi ya fita gare ka. Tun a nan ma gashi mun gani. Yaran ba su fika ba ne, kai da bake maki manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kai da yake maki manzon Allah ne Dr. Idris. Dr. Idris, kai da yake maki manzon Allah ne Dr. Idris. Yaran da suke su kuma masoyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wallahi sun fika. Wallahi, wallahi, wa rabbil ka'aba, ko a gaban Allah sun fika. Waɗannan dai almajiran da kake zagi, waɗannan dai almajiran da ka rena sun fika a gaban Allah. Saboda su menene? Suna son Allah, suna son manzon Allah. Ba ruwansu da wani, suna karatu, suna sai karatunsu. Amma kai abin da kake kira a gare sa, ba abin da kake da'awa face rena Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka ji wannan ƙaryan da ya, wallahi ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi, wannan ba gaskiya ba ne. Wannan yaran idan ma har ta tabbata, to ba almajirai ba ne. Ƙarya kake, ba almajirai ba ne, wannan yaran gari ne. Amma ƙarya ne ka ce wai ka saka almajirai a gonanka su yi ma noma, wai ba su yi sallah ba. Sun saka kiɗa suna rawa, ƙarya kake yi, ba gaskiya ba ne wannan. Wallahi wannan ba almajiri ba ne. Wannan ba almajiri ba ne. Maganan da ka fito kace dama dai akwai wani, wato akwai wani makasudi a cikin rayuwanka wanda kake so ka fitar, shine ka sai ka laɓe da almajirai din da su kake so ka zaga, su ka rena. Wai ka ji wannan mutumin, fi sabilillahi, duk irin tashin hankalin da ake ciki, masibun da wannan ƙasar take ciki, wai ko don almajirai, wai ko don waɗannan almajirai Allah ta'ala zai saka mana wannan masibar. Wallahi ƙarya kake yi. Su dai almajirai su ne dai ka rena. Su ne ka rena, amma ƙarya kake yi, ba gaskiya ba ne wannan. Waɗanda yaran da suke karatun Alƙur'ani ko da yaushe, dare da rana, duk wanda, wallahi duk yaran da kuke gani akan hanya, akan titi, a cikin kasuwanni suna bara, wannan ba almajirai ba ne. Wannan wataƙila 'yan gudun hijira ne ko kuma 'ya'yan anguwa ne, ga su muna tare da su. Muna tare da su, muna ganin su, amma mu almajirai mu ba sa bara. Almajiri baya bara. Abinda almajiri ya sani shine karatunsa da neman abincinsa. Duk inda ka tarar da almajiri, to lallai za ka tarar da cewa ko yaro ne, za ka ga yana da gidan aikin da yake aiki da yake karɓa abinci, ko kuma yana da wani sana'an da yake yi, kila shoemaker yake yi, ko yana yankan farce ne. Amma ƙarya kake yi ka ce wai almajiri na bara. Irin wannan baran da ake magana wanda kake so ka isar ka cewa ba sa sallah, wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Saboda haka wannan kawai kana so ka cutar da malamai ne na almajirai, kana so ka ci zarafinsu ne, ka menene, tun da su ne ka rena. Tun da su ka rena. Amma wannan ba gaskiya ba ne a karamakalla. Almajiri baya rashin sallah. Wannan kenan. Muna tare da su, mun sani, muna da almajiran, sannan mu ne malaman almajiran. Saboda haka wannan shirin da ka zo da shi a nan, Allah ta'ala ya tuna asirinka. Akwai wani makasudi, akwai makasudin da kake so ka isa a wannan zagin da kake wa almajirai. Jama'a, jama'a fahimta. Yanzu ku ji wannan maganan da yayi. Ku ji wannan maganan da yayi. Yanzu zaka ji har inda zai dage su malaman almajirai, zaka ji ya ce wai sun gama tsibbace tsibbacen su. Wannan ka ci alhakin su, ka ci amanan su. Wallahi ka ci amanan su, kuma sai Allah ya tsaye ka ga su ranar alkiyama. A gaban ka suka yi tsibbu. Yanzu bara ku ji, bara na saka muku ku ida jin abin da yake faɗa, ku ƙara sauraron inda yake so ya dosa. Dama nan ne yake so ya dosa. Dama nan ne muhallin shahidin. Kawai wancan ya ɗauko wai ya kai almajirai gona, sun saka kiɗa, suna waƙa, suna raye-raye, ya ce su sallah ba su yi ba. Ƙarya yake yi, ba almajirai ba ne waɗannan. Ƴan tasha ne, ƴan iskan gari ne, waɗannan yaran gari ne. Yaran anguwanku ne ka ɗauka ka kai su ma aiki, amma ƙarya kake yi ka ce wai lokacin sallah ya yi, almajiri bai sallah ba, ko ka ce sallah ya ƙi sallah, wallahi ƙarya kake yi. Muna tare da su, mun san irin tarbiyyar da ake ba su. Mun san irin tarbiyyar da ake ba su. Amma duk waɗanda kuke gani a cikin kasuwannin nan da tashoshi da robobin mera suna yawo, wallahi ba almajirai ba ne wannan, mun san su. Wannan yaran anguwa ne da waɗanda suka yi gudun hijira da sauran waɗannan yaran waɗanda aka koro uwayensu daga daji, aka koro su a ƙauyukansu, suka dawo suna bara a cikin gari. Amma almajiri duk inda yake karatu yake yi da sana'ansa. Karatu yake yi da sana'ansa.
Amma ku muradin ku shine ku ga waɗannan almajiran da suke karatu, waɗanda wallahi wallahi ta sanadiyan su ne muke samun rahamar Ubangiji. Wanda gashi a manzo Allah sallama yana ga muna sanar da yara Qur'anin Allah, wannan sanar su yana bice, yana kashe fushin Allah subhanahu wataala, yana kashe fushin Allah subhanahu wataala. Sabila da haka jama'a, wannan a taƙaice kenan. Yaren ne waɗanda ba sa da aiki sai karatu Alƙur'ani da karatun littafansu da sauran abubuwa. Duk inda ka tarar da almajiri, za ka tarar yana wani aikin da yake samun abinci, abin da yake ci ƙarƙashin wannan aikin. Za ka tarar yana da gidan aiki, kila gidan da yake zuwa ya yi musu aiki a bashi abinci, ko kuma yana da yuƙaƙensa yana yankan farce, ko kuma yana ɗiban ruwansa da makamancin wannan irin abubuwan. Amma ka ce wai ka tarar da almajiri ka ce ya sallah ya ƙi sallah, ko ka sa siyasa yana raye-raye, wannan ba almajiri ba ne wannan. Wannan ba almajiri ba ne. An sani waɗannan yaran anguwa ne waɗanda suke so su, waɗanda suka shiga a cikin siffan almajirai, suna so menene? Su ɓata musu suna. Suna so su ɓata ma almajirai suna. Saboda haka wannan kenan jama'a. Zan saka muku ku ci gaba da saurare insha
Ka rabu da bokancin da suke yi, ka bari su ma wulaƙanta kawai yara, cin amanan yaran da ake kawo muku almajiranci, kun ki koya musu addini, sai bara, sai neman kuɗi. Sai sa duk wani babban mawaki da a ƙasar Hausa, in ka tambaye shi, ya ce maka shi daga almajiranci.
To jama'a, kun ji fa, kun ji kuma inda ya faɗo. Bancin bokancin da malaman almajiran suke yi, da tsibbace-tsibbacen da suke yi, da cin amana yaran da suke yi. Haba, akramakallah. Wannan wani irin ƙazafi ne don girman Allah? Wannan wani irin ƙazafi ne? Wannan wani irin cuta ne? Wannan wani irin rashin imani ne fi sabilillah? Wani irin rashin imani ne wannan? Ka hau kan mimbarin da yake mimbari ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana zagin bayin Allah, kana musu ƙazafi, ba ka gani ba. Baka gani ba, ba gaban ka aka yi ba, baka shaida ba, kana musu shaidan zur. Manzo Allah yana ga muna zannu bil mu'mini khairan. Manzo Allah yana ga muna ku yi zaton alkhairi, ku yi zaton alkhairi da mumini, kada ka wa mumini zaton sharri. Kana wa bayin Allah zaton sharri, kana kiran su da bokaye da tsibbace tsibbace. Wannan ya zaka da su a gaban Allah kenan? Ya za ka yi da wannan mummunan kalamai da ka jefa musu a gaban Allah? Ba abin da kake ba su, ba su tambaye ka ba. Malaman nan ba malamai ne na gwamnati ba, malamai ne wanda ke bayin Allah ne, ba sa da aiki sai karatu da karantarwa. Wannan ne aikinsu. Ba su zo suka ce ka ba su ba, ba su je gidan wani shugaba ba, maɓugan balkin, ko gidan wani gurin neman wani abu ba. Sun menene? Malamai ne wanda ke daga nomansu, wato noma suke yi, wasu za ka tarar da sana'ansu da karantarwa. Amma ka zo kana jefa musu kalmar bokanci, alkahana, kana kira su da ‘yan tsibbace-tsibbace. Wannan wani irin zalunci ne a karmakalla? Wannan wani irin zalunci ne? Wannan wani irin ci amana ne? Malami bai tambaye ka ba, ba ka ma san da shi, bai san da kai ba. Rijalullahi ne, su ne malaman kirki bayin Allah, malaman tsangaya. Suna karantar da yare Alƙur'ani mai girma da kuma karantar da su sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da karatun littattafai. Suna sana'ansu,